Bismillahir Rahmanir Rahim. Hayar mace. Kashi na 11. Shi ma Dr. Ude ya tsorace yake saboda ɗazun nan garin cire ciki suka kashe wata mata, tana nan ko gawarta ba a ɗauka ba daga asibitin, babu wanda ya kawo ta ya gudu. Aiko nan take ya rinka zarɓaɓa mata allurai da magunguna da ruwan naƙuda. Nan da nan abubuwa suka kankama, wuya iya wuya Safiya ke ƙoƙarta. Shi kuwa Hisham da Dr. Ude ya fito ya tare su a tsorace. Dr. Ude ya ce masa aikin yana ba da wahala, akwai yiwuwar rasa rai a cikinsa. Babu alamun damuwa Hisham ya rufe hannu ya ce zai dai fitan ko? Dr. Salima ce ta fito ta ce ya ma fita. An niƙe sa, an zuba a dasbin, sai dai yarinya tana cikin wani yanayi na rai ko mutuwa. Cikin tsoro Hisham ya ce mutuwa kuma akan me za ta mutu? Can wani likitan ya fito da sauri yana cewa help me please, ku kawo agaji tana jijjiga. Da gudu duka har Hisham suka ɗiba suka yi ciki. Suna zuwa suka ishe ta komai na jikinta ya daina aiki. Jinin ma da aka jona mata ya daina tafiya. Ya isa kanta a guje yana kiran sunanta, amma ina tafiya ta miƙa. Dr. Salima ta shafe shi cikin kuka. Ta shaƙe shi cikin kuka ta ce, ka yi sanadin mutuwarta saboda son zuciyarka, ka cutar da ita, ka cutar da iyayenta, kai ne ka fara lalata Safiya, ina da rekod na faruwar hakan a hannuna. Kai ne kai mata ciki ba tare da aure ba, kuma ka yarda ta mutu. In dai za a cire cikin bayan likitoci sun tabbatar maka ba zai fita ba, sai dai a bi babu. Hisham Nasir Hudud, karan farko da zaka fara nadamar zunubanka a rayuwarka, wallahi sai ka yi nadama. Ka fice daga asibitin nan, za a nemi mumunai masu tsoron Allah su mata sutura, wallahi idan ka ki kuwa sai na tona wa duniya sirrinka. Tunda ta fara maganar ya kafe ta da jajayen idanunsa, jikinsa yana wata irin rawa, wata muguwar nadama ta fargar jaji tana saukar masa. Kalamanta na ƙarshe gare sa yana dawo masa, kai ka salwantar man da rayuwa akan wani ƙuduri naka. Oke, kar ka salwantar man da rayuwa akan wani ƙuduri naka mara tushe. Ka bar ni Hisham, na haife sa in yaso sai ka kai gidan marayu. Durƙushewa ya a gurin ya ɗora hannu a ka ya rushe da kuka. Karan farko a rayuwarsa da ya nadamar aikata wani abu da yake ganin zai zame masa sila ta hana shi walwala a duniyarsa. Matsawa ya jikin gawar ya rungume ta da ƙarfi yana jijjiga ta, yana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati. Fiya, Safiya dan Allah ki taimake ni karki mutu. Na shiga uku ni Hisham. Safiya ki wa rayuwa ta adalci ki tashi. Wallahi auren ki zan yi na sama maki ingantacciyar rayuwar da kika rasa. Wayyo Safiya ki tashi. Ban taba zato ba, ban san wannan cikin zai zama fitar silar kunci na ba Safiya. Ki tashi, ni ne Hisham ɗinki da kika ki sallama wa kowa kanki sai ni. Ni ne mutumin da na fi kowa dacewa da na fahimce ki. Na karɓi uzurinki amma na kasa. Janye shi likitocin suka yi, Ude na cewa sorry sir, dama mun faɗa maka hakan za ta faru. Aikin gama ya gama, Safiya sai dai haƙuri. Da sauri ya matso gaban Ude ya durƙusa ya riƙe hannunsa ya ce, kana so ka tabbatar man ta mutu? Shikenan ba zan kuma ganin ta ba? A'a ban yarda ba, ku yi wani abu wallahi ko nawa ne zan baku. Kar ta tafi ta bar ni, ban san abin da nake ji akan ta ba. So ba ne, sai yanzu wallahi na sako, na zubar da komai auren ta zan yi ma. Babu wanda ya kula sa sai ma farin yadi da Dr. Salima ta rufa mata cikin kokwanton mutuwar yarinyar. Ta sa aka ɗora ta a makararsu ta asibiti. Aka shigar da ita wani ɗaki. Ya taso zai bi su, Dr. Salima ta dakatar da shi ta ce, iya nan ne hormanka, kana da inda zaka kai ta, a yi mata sutura ne ko zaka ba mu alhakin yi mata? Cikin kuka har da majina na fitar hayyaci ya ce, ku yi mata amma ku bar ni na ganta. Girgiza masa kai Dr. Salima ta shige ɗakin, ta rufo ta bar shi da dukan ƙofar. Durƙushewa ya a jikin ƙofar yana zubar da hawayen nadamar abubuwa da yawa da suka faru tsakaninsa da Safiya tsayin zamansu. Ta yi haƙuri da ɗabi'unsa da halayensa, duk da cewa shi da kansa ya san da yawa cikin halayen tasa ba ababen so ba ne, ba za su taɓa zama masu daɗi ga abokin mu'amala ba. Ya tursasa Safiya akan abubuwa da dama na rayuwa. Bai san tsayin lokacin da ya kwashe durƙushe a gurin ba, sai da ya ji an buɗe ƙofar. Ya miƙe zumbar ganin an turo gawar. Na ɗaya cikin likafani, kwance samɓal. Wata ajiyar zuciya ja mai zafi da wahala ya ce, shikenan da gaske Safiya kin mutu ta sanadina? Ni kan me zan ce wa Allah ranar da zai tsaida ni ya tsayar da ke akan haƙƙin dole na yi maki muka rinƙa saɓa masa. Me zan ce masa ranar da zai tuhume ni dalilin Zama sanadin ajalinki akan kunyar duniya mai wucewa. Kaico, kaico ni Hisham, na cutar da kaina, na zalunci kaina, babu Safiya, babu ɗan cikin Safiya. Wani kallon banza da Salima ta watsa masa. Ta ɗauki files ta miƙa masa tana gyara glass ɗin na idanunta ta ce, "Yallaɓai Hisham, za ka sa mana hannu a wannan fayil ɗin." Tana magana tana buɗe masa inda zai sa hannu. Ba tare da dubawa ko karanta komai ba, hankalinsa na kan gawar Safiya da aka ɗauka. Aka fice da ita zuwa ƙaramin masallacin da ke cikin asibitin. Ya sanya mata hannu akan duk wani guri da ta nuna masa. Ta yi murmushi ta rufe files ɗin. Ta juya ta koma wani ɗaki da ke gefe bayan ta bashi akawun ɗin asibitin da zai sanya kuɗaɗen da asibiti ta caje shi. Zuba wa kwalbar saka jarirai idanu ta yaro kyakkyawa mai matuƙar kama da ubansa, sai baccinsa yake cikin kwanciyar hankali. Ta murmushi tana ƙara ƙarewa yaron kallo, ko shakka ko tantama da ka gansa, in dai ka san Hisham ka san jininsa ne. Duk wani abu da ya dace shi ta yi ma yaron, sannan ta bi ta wata ƙofa ta koma wani ɗakin. Ta dubi Dr. Ure ta ce, ba ƙaramin taimako Allah ya ma wannan yarinyar ba da ya kasance da waccan gawar a asibitin nan. Abin da ya bani mamaki yanda yanayin jiki da faɗin Safiya da wannan mamaciyar ya zama ɗaya. Dr. Udo, ina son a ba wannan yarinyar kulawa ta musamman. Na san matsalar asibitin nan. Wallahi tunda na yi fashinta na dawo ƙarƙashin kulawata, idan wani abu ya faru da ita, minista ya sa aka kawo su maman bazata asibitin nan domin ina da rekod mai kyau a kansa. Cikin ɗari na sanin wace ce Dr. Salima, Dr. Ude ya amsa mata tare da matsawa ya gyara wa Safiya iskar gas ta oxygen da aka makala mata, gami da jinin da ke shiga slow a cikinta. Ya ce a je a siyo allura a yi mata, mu ga abin da zai faru. Bata ba shi amsa ba, ta fice daga ɗakin, ta nufi inda ta yi fakin motarta. Lokacin gari har ya waye sosai, ta shiga tana kallon Hisham tsaye ya kifa kai jikin motarsa, da alamun abin duniya ne ya masa zafi. Ta murmushi ta ce, baka fara kuka ba Hisham. Da haka ta ja motarta ta fice a asibitin. Kai tsaye ta nufi wani katafaren estate da gidanta yake a ciki. Masu gadi suna ta ɗaga mata hannu. Ta shige ciki ta fakin, ta zare gilas ɗinta da mayafin ta nufi ciki. Da sauri babu kowa a falon, ta lallaɓa ta haye sama ta shige ɗakinta. Ta fada bayi ce wanka, ta ɗauro alwala ta sallah a gurguje, sannan ta sa kayanta ta sake ficewa a gida. Lokacin famasi ɗin da za ta siyo maganin da allurar duk sun buɗe. Allura ɗaya kacal sai da ta siye ta 85,000. Ta wuce ta nufi asibitin. Ta shiga ɗakin da Safiya take, da kanta ta yi mata allura tare da gyara mata kwanciya. Har yanzu tana kwance kamar gawar gaske. Saitin zuciyarta kawai za ka kalla ka san tana da sauran rayuwa. Guri ta samu ta zauna tana ta rubuce-rubucenta ta lokaci zuwa lokaci. Tana ɗagowa tana kallon Safiya. A nan ta yi ni sai a zahar ta koma gida. Lokacin yaranta Siham da Nu'am sun dawo daga makaranta suna shirin tafiya ta Islamiyya. Suka rugo suka rungume ta. Ta ɗaga Nu'am da yake ƙarami tana musu dariya. Ta ce, yaran mom, baka ku nema na ko? Langwabar da kai Siham ya ce, mom, kin yi night kuma kin yi morning, why? Murmushi ta ce, sorry, ban da kuka, ai na dawo. Wani aiki ne ya tsayar da ni, ku zo ne muku albishir. Zama suka yi dukkanin su, nani ɗinsu na fitowa daga kicin. Dr. Salima ta ce, waye ya ce yana son baby? Dukkanin su suka ɗaga hannu, ta yi dariya ta ce, to na samu muku baby har da anti. Kun san ya sunan yaran? Saurin girgiza kai suka yi, ta yi murmushi ta ce, sunansa yama. Tsayawa ta tana kallon sama tare da ɗora hannunta a kuncinta. Siham ya ce, oh please mom. Dariya ta ce, sunansa Muhammad, amma kun san da me za ku ke kiransa? A'a, suka ce suna tsalle. Ta ce, Amjad. Tsalle suka yi suka rungume ta suna ta murna. Can suka sake ta ta nufi ciki tana cewa, Nani, a gyara ɗakin nan na kusa da naki, a fitar da duk wani abu mara amfani, abin da za a ƙara a yi min list, akwai baƙi a gidan nan. Amsawa ta yi da to, ita kuma ta shige ta watsa ruwa. Ta yi sallah ta ci abinci ta kwanta. Sosai take jin gajiya amma tausayin Safiya ta hana ta samun lokacin kanta. Sai bayan ta kwanta ne ta samu damar buɗe wayoyinta. Tana buɗewa wayar mijinta na shigowa. Ta yi murmushi tare da cewa, ambassador, ina neman tuba. Na yi rukusa ne daga daren jiya zuwa wayewar garin yau. Murmushi ya mata ya ce, gimbiyata, kina kan aiki. Na sani, amma ban saba ganin wannan yanayin ba. Ba ni labarin me ya faru. Sarai ba ta ɓoye masa komai tun daga farkon abin da ta sani game da Safiya da Hisham har kawo zuwansu asibitin a daren jiya.
Har kawo abortion ɗin da ya ce a yi mata, su kuma suka yi mata inducing saboda sun ga yafi sauƙi akan cire cikin. Kawo yanzu halin da Safiya take ciki da kuma ƙudurinta akan Hisham. Shiru ya na lokaci, can ya numfasa ya ce, kin yi ƙoƙari da ba ku yi sakacin da rayuwar wannan yarinyar da jaririnta ta salwanta ba, amma kun kusa faɗawa riski da asirinku ya tono an gano ba ita bace musanya gawa kuka yi, duk dai ya wuce an tsallake yanzu. Dole a yau a bar da yarinyar da jaririn daga asibitin. Aka nemi wani a kaita, zan yi duk mai yiwuwa a fito da su waje domin lafiyarsu tana da mahimmanci matuƙa. Amma ki dakata da ɗaukar mataki akan Alhaji Hisham, yayi wuri, akwai lokaci. Tabbas Safiya ta zo inda za ta samu gata insha Allahu, matuƙar ta ba da haɗin kai. Yanzu ki je ki sha ruwan sanyi ki bacci, in kin huta a yi mata transfer asibiti da kika ga ya dace. Zan turo muku da kuɗi, duk abin da ake buƙata kuma a gaya min. Matuƙa Dr. Salima ta ji daɗin yadda mijin nata ya fahimce ta, duk da cewa dama ba ta ji a ranta za ta samu matsala da shi ba, domin shi mutum ne da baya lamuntar rashin adalci ko kaɗan. Ta san zai tsaya mata don ganin ta sama wa Safiya ‘yanci, sai dai jinkiri da jiran lokaci kawai. Kamar yadda ya umarce ta hakan ce ta faru. A ranar aka canza wa Safiya da Muhammad asibiti. Kwanaki 3 tsakani kuwa aka fita da ita Rasha. Abinka da masu abin, wai shuka da bakin buhu. Yaron sai girman sa yake ta yi masha Allah. Ita kuwa sai da suka yi sati 2 cikin dare ta farka. Lokacin Dr. Salima tana zaune a kusa da ita, ta ji can ƙasan makoshinta tana salati. Ta miƙe ta nufe ta da sauri tare da kamo hannunta. Ta ce, Safiya, kin tashi sannu, alhamdulillah, Allah mun gode maka. Jiyowa ta kafe ta da idanunta da suke wani lullumshewa kamar 'yar maye. Tana son fahimtar wani abu sai dai komai ya ƙi dawo mata. Sai can Hisham ya fara yi mata gizo da kalamansa. Ta ɗaga hannunta a wahale ta shafa cikinta, sai hawaye sharar ya zubo mata, jin babu cikin a jikinta. Zubawa Dr. Salima idanu ta cikin murya mai kakkatsewa ta ce, Babu ya cire min, yana ina, me yasa? Sai muryarta ta sarƙe da kukan da ya ci ƙarfinta. Dr. Salima ta dafa ta, ta ce, ki daina kuka Safiya, in duk duniya ta cika da azzalumai, Allah baya fasa watsa nasa a doron ƙasa, kuma baya fasa zartar da hukuncinsa akan duk wanda ya niyyar zartarwa. Ɗanki yana nan cikin kulawa, yarda da amincin Ubangijin da ya hukunta samuwarsa a wannan yanayin. Wani murmushi ta tana kallon Dr. Salima, tana yunƙurin miƙewa ta taimaka mata. Ta tashi zaune ta jingina ta jikin bango ta fice. Ta ɗauko Amjad yaron fari tas da shi yana baccinsa a cikin kwanciyar hankali. Sai faman tsotsar hannu yake. Ta nufi ɗakin da shi tana shiga. Safiya ta miƙe ta saurin isa gare ta. Ta zauna da ita ta ɗora mata shi a cinyarta. Ta sanya hannunta ta tallafo kan yaron, ta zuba masa idanu. Komansa na ubansa ne, bambancinsa da shi kawai hasken fata. Ɗagowa ta idanunta na ci gaba da tsiyaya. Ta ce, Hisham ya san da wannan yaron? Zama da Salima ce tana gyara wa yaron kwalar rigarsa. Ta ce, karki damu da wannan, yanzu samun ɗorewar lafiyarki shine kawai abu mafi dacewa. Tana maganar tana miƙewa. Ta karɓi yaron ta ce, shi ya samu lafiya sosai, yanzu matsalarsa kawai nonon uwa da yake buƙata. Ke ma kuma ina sa ran kin ji sauƙi. Abu na gaba shine komawar mu Najeriya. Da mamaki ta rinka bin ɗakin da kallo ta ce, yanzu ina ne na? Murmushi ta ce, kina Rasha ne. Da wannan ta fice ta barta da saƙar zuci. Bata jima ba ta dawo ta kwantar da Amjad ta nufi bathroom. Ta haɗa mata ruwan wanka da kanta ta rinka nuna mata yadda za ta kula da kanta. Kusan ma ita ta yi mata wanka. Ta bata brush ta suka fito ta ɗauko mata dogon riga ta sa mata. Ta kira likitanta ya zo duba ta. Ya bata magunguna tare da bada umarnin a bata abinci. Fita ya Dr. Salima ta haɗa mata tiɗin. Ta rinka bata tana sha sosai. Ta miƙa mata yaron tare da balle mata maɓallin rigarta. Ta ciro nonon ta sanya masa carab ko ya cafke. Ta kuwa saki ƙara saboda zugin zafin da ta ji. Sai Dr. Salima ta rarrake ta sannan ta bar yaron ya fara zuƙa. Ai kuwa babu ɓata lokaci ruwan nonon ya kawo a hankali. Zafin ya rinƙa raguwa. Dakta ce murmushi ta ce, raguwa kawai fidin kike wa ihun nan, to da twins ne fa. Ƙasa ce da kanta cike da kunya ta ce, kuma yanzu sai yaushe Hisham zai karɓi ɗansa? Zuba mata idanu Dr. Salima ta can ta ce, ba kya so ne? Sauran girgiza kai ta ce, ba haka ba ne. Ke ɗin wace ce? Murmushi ta ce, kar ki damu da abubuwa marasa muhimmanci. Ki damu da lafiyar da ta ɗanki. Wannan yaron shine makaminki na fito na fito na fito da Hisham. Tabbas Hisham ya kai azzalumi lamba ɗaya.
Mutumin da zai zaɓi mutuwar mutum akan fico na rayuwarsa tabbas ya kai abin zargi da tuhuma. Safiya bata ce komai ba, duk da tana da abin cewa. Jin rashin sanin ita kanta Dr. Salima wace ce yasa ta adana kalamanta, suka ci gaba da rayuwa. Tsayin kwanaki 10 sannan suka ɗauko hanyar Naja. A lokacin Safiya ta warke sosai, har wani kyau ta ƙara na musamman da haske. Ga yaronta da yake ta girma abinsa kamar ba wata 7 ya zo duniya ba. Duk da cewa har yanzu ba ta jin nadamar tsayawarta wajen ganin ta haifi cikinta, amma ta rasa me yasa. Duk sanda ta kalli yaron sai ta ji tausayin kanta gami da hawayen da ta kasa gane na meye ne. Ta sani ba ta yi nadamar haihuwarsa ba domin tana da manufa, duk da ta san ita ma abar tuhuma ce da zargi a gurinsa idan ya girma. Da waɗannan tunaninnukan jirgin su ya sauka a Lagos. Mota ta zo ta ɗauke su zuwa gidan Ambassador Halil Adam. Suka sauka a babban falon gidan da aka kashe wa manyan kuɗaɗe. Masu hidima ga su nan birjik. Nan Safiya ta raina kanta da arzikin Hisham da yake takama da shi. Ashe ga arziki, ga inda arziki yake na. Bayan sun nutsa an ci an sha an yi hani'a. Da dare Dr. Salima ta tara dukkan ma'aikatan gidan ta gabatar masa da Safiya a matsayin kanwar Ambassador Halil Adam. Ai nan take suka shiga bata girma na musamman. Amjad kuwa tunda suka zo yana gurin nani ɗinsu Sa'im su Sahim. Washe gari da safe aka yi wa Amjad yanka raguna biyu manyan gaske. Haka Ambassador Halil Adam ya sa aka kawo gidan aka yanka ma Amjad Muhammad Amjad wai don ta ƙara har da ɗinkuna da Salima ta yi wa mai jego masu yawan gaske. Su kuwa masu aiki sai mamakin wannan lamari suke yi. Kwanan su 4 da dawowa har zuwa lokacin Safiya ta ƙi sakin jikinta, tunaninta ɗanta da mahaifiyarta suna damunta sosai duk daga ɗan nata a tare da ita, amma makomarsa tana damunta. Suke a lambun gidan da ke cike da bishiyu, hankalin Safiya gabaki ɗaya yana kan yaran da suka sanya ta a gaba, tana ta yi musu leson. Dr. Salima na gefe tana duba wani jarida. Amjad na saman gadonsa a kwance, ta ji an kira sunanta. Ɗagowa ta tare da cana mom. Miƙewa ta ta nufe ta, ta zauna a kujerar da ke fesin ɗinta. Ta ce mom gani. Miƙa mata jaridar ta, ta ce karanta nan ki gani. Karɓa ta tare da mayar da hankalinta kan jaridar. Ba ƙaramar faɗuwa gaban ta yi ba. Ta ce Hisham ne ai. Me ya same sa? Murmushi Dr. Salima ta ce cikin watanni 3 da ya zaɓi salwantar da rayuwarki, shi har ya samu damar yin aure. Wannan sanarwar gayyatar ɗaurin aurensa ce da 'yar sarkin Ningi ake ta yaɗawa a duniya. Safiya hankalinsa ya kwanta, ba shi da wata damuwa, aure ma zai yi. Cije leɓanta ta ce komai ma zai iya faruwa mau. Ni kan ba dan kin ki ba, da mun kai musu ɗansu, kin ga amarcin zai fi tafiya da kyau. Dakata Dr. Salima ta ce ni ma na so haka, amma ambassador ya ce mu ƙara haƙuri. Bayan wannan chance ɗin akwai wata a gaba, bayan ita ma wata za ta ƙara zuwa. Kar mu yi gaggawa, mu jira waccan damar sai ta fi wannan daɗin buga ƙwallon. Sannan ya faɗa min kada mu damu da tsayin lokaci, sau ɗaya lokacin nasara nisa gare shi. Yanzu abin buƙatar sanin ina matsayin karatun ke tsaya. Ɗauke hawayen da ke tsiyayo mata ta ce na yi NCE a Business and Administration. Rabishi da Salima ta ce ina za a samu result ɗinki? Kwantar da kanta ta ce babu komai da na fito da shi daga gidan Hisham. Babu komai da na fito da shi daga gidan Hisham. Ta bai baki ta ce za a san yadda za a yi, in dai an yi, an yi ɗin, ai an yi mai wuyar. Za ki koma makaranta ne, kin san komai da ilimi ya fi. Ran Safiya ya yi fari sosai, ta yi dariya ta ce na gode, Allah ya bar ƙauna mun, amma ina son neman kumbona. Murmushi da Salima ta ce na sa yayata da ke aure a Kano, ta je ta binciko min ta samo min lambar da za mu same ta. Sosai ran Safsi ya yi haske, ta kwantar da kanta jikin Dr. Salima ta ce ina alfahari da ke mau. Lakace mata hanci ta ce kina wa Amjad wasa da abincinsa ko? Dubiyan da yake ta shan hannu, ke kuma babu ruwanki. Ɗauko shi ta sanya masa nono ta ce amma kuma zan je wa kumbo da shi. Cikin tausayawa ta ce waya aka kika shigo duniya ne, ki bani labarin wani abu game da ke mana.
To masu saurare, a nan za mu dakata.